Assalamu alaikum. Bonjour les super étudiants. J'espère que vous êtes là en bonne santé et bon moment. Ceux qui sont nouveaux dans cette chaîne, soyez bienvenus dans notre chaîne de Makaranta TV pour apprendre le français. Makaranta, c'est un mot en Hausa, ça veut dire école. A ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a tashar Makaranta TV domin koyon yaren Faransanci. Yau za mu yi darasi akan conjugaison verbe commencer au futur indicatif. Kamar yadda kuka sani, mun yi akan présent, wato zahiri kai tsaye. Yanzu kuma za mu yi conjugaison ɗinta akan abun da zai zo nan gaba kenan, futur, kamar abu ne wanda zai faru amma tukuna bai faru ba, shine ma'anar indicatif. Kaman za ka nuna ga abun da zan yi a nan gaba kenan. To, kafin mu je cikin darasin mu kai tsaye, akwai wata sanarwa wanda zan yi saboda na daɗe ina samun tambayoyi akan haka. ‘Yan uwa da dama suna tambaya ta, suna son idan da akwai halin da za a koyar ko ta WhatsApp. Yanzu kusan shekara ɗaya da wani abu, akwai wasu wanda suna tambayan wai ko za a iya koya musu ta WhatsApp da ko da za su ɗan taimaka da wani abu, za su rinƙa biya ana koya musu ta WhatsApp. To, sakamakon lokaci ban samu wannan damar ba. To, yanzu insha Allahu wannan damar ta samu. A don haka wanda yana da buƙatar za a koya mishi ta WhatsApp group. Don haka ga lambar nan zan aje ga mai buƙatan ya shiga, wato group ɗin za a sa shi kenan, ma'ana abun da aka ƙayyade za a biya zai biya, shine ita lambar +237 677 48 79 09, +237 677 48 79 09. Za ka tuntuɓe ni ta wannan lambar insha Allah, kuma za mu yi magana. To, za mu je mu fara darasin namu na conjugaison du verbe commencer au futur. Sannan kada ku manta da ƙoƙarin da kuna yi na raba mana tashar nan a social media, WhatsApp, Facebook, Telegram, duk inda ka samu dama, TikTok, za ka iya raba mana tashar nan domin ta samu 'yan uwa waɗanda suke da buƙatar su koyi yaren Faransanci cikin sauƙi. Idan kuma yau ne haɗuwarka da tashar Makaranta TV, to ka yi ƙoƙari ka danna alamar s'abonner, sannan ka ƙara danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka kasance tare da mu a duk lokacin da muka saki darasi, kuma zai sa ka samu darasuka wanda aka ɗora su a can baya. Don haka mu je mu fara darasin nan. Za mu fara darasin namu. Est-ce que vous avez déjà vos cahiers et vos stylos? C'est bon. Allez-y. Conjugaison du verbe commencer au futur indicatif. Conjugaison jera du verbe kalmar commencer farawa au futur ta anan gaba, indicatif wanda tana nuna wani abu kenan. Je commencerai. Je commencerai, zan fara. Je commencerai, zan fara. Tu commenceras. Tu commenceras, za ka fara. Wannan mutum na farko kenan, da kanka kake magana. Je commencerai, zan fara. Tu commenceras, za ka fara. Il commencera, zai fara. Elle commencera, za ta fara. On commencera, za mu fara. Il mutum ɗaya, elle mace, il namiji, elle mace, on kaman mu dukanmu. Amma an fi sa ta game da kaman in za ka rubuta saƙo. Amma in a zance ne an fi amfani da nous. Il commencera, zai fara. Elle commencera, za ta fara.
On commencera, za mu fara. Nous commencerons. Nous commencerons, mu za mu fara. Nous commencerons, mu za mu fara. Vous commencerez, za ku fara. Vous commencerez, za ku fara. Ils commenceront. Ils, mutane da dama kenan. Ils commenceront, za su fara. Elles commenceront, wato mata kenan. Idan aka ce elles, mata ne zalla kenan. Ils kuma ta haɗa mata, maza, babba da ƙarami. Elles commenceront, za su fara. Mais en Hausa, toujours za su. Il n'y a pas de différence entre il et elle. En Hausa, ça conjugue tout à la même façon. Conjugaison du verbe commencer au présent, jera kalmar commencer farawa. Conjugaison du verbe commencer au futur indicatif. Je commencerai, zan fara. Tu commenceras, za ka fara. Il commencera, elle commencera, on commencera. Zai fara, za ta fara, za mu fara. Nous commencerons, mu za mu fara. Vous commencerez, ku za ku fara. Ils commenceront, za su fara. Elles commenceront, za su fara. S'arrête ici et on entend la conjugaison du verbe au futur proche.